Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na 26. Sannan mai jajircewa ne akan abin da yake so, wanda bai kauce ma addini ba. Sai dai kash, yana da naci tare da mita idan an masa laifi. Sannan baya bincike bare saurare. Kin ga ko zan sha wuyar zama da shi in na yi la'akari da irin halayen nan. Sannan zai dinga jefa min magana. Hawaye suka soma zubo min tare da sintiri a fuskata. Rahama ta ce, duk wannan hasashen naki ne, don haka ki bar mummunan zato a kanku, ki yi fatan alkhairi. Na ce to Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Sai kusan assalatu sannan na samu bacci ya ɗauke ni. Da safe karin kumallo mai kyau muka yi. Kunun gyaɗa ne da lafiyayyen ƙosai, da kuma kayan ti, ga mai muradi. Na tashi na shiga wanka bayan mun gama kayan Rahama na saka cikin sababbin kayanta. Rahama ta ce bari ta ɗan fita cikin gidan ta gani. Jim kaɗan ta dawo ta ce wahi gaskiya babban gida ne, ga su da tarin zuri'a. Na ce Allah ya sa mu dace. Rahama ta ce amin. Can sai ga wasu 'yan mata su uku, biyu manya ɗaya ƙarama. Ina zaune bakin gado suka shigo har ciki. Biyun sun yi kama da Abubakar, duk yadda aka yi ƙannensa ne. Duk suka tsira min ido. Bayan mun gaisa su kuma sai magana suke cikin Fullanci har da dariya. Ni dai na gane gulma suke yi. Ƙaramar cikinsu ta matso kusa da ni tana cewa cikin harshen Turanci, Anty sunana Ummi, wannan kuma sunanta Rukayya. Yayata ce, wannan kuma sunanta Husna abokiyar wasan mu ce. Dukkanmu ƙannen Hamma ne. Na ce to sannunku da zuwa. Ta dubi sauran tana sauraron abin da suke cewa. Sai na ga ta haɗa rai, sannan ita ma ta ci gaba da yi musu magana cikin Fullanci. Abin da nake zargi ni suke kushewa, ita kuma ba haka ta so ba. Sai na samu kaina da tsarguwa. Su biyu suka tashi suka fita suna dariya. Na ce musu sai an ku. Suka ce to. Ita kuma Ummi ta dawo kusa da ni ta zauna. Ta ce min Hammansu yana so na da yawa don Allah na kula da shi. Na yi 'yar dariya na ce to na gode Ummi, kuma zan bi shawararki. Sai na ji yarinyar ta shiga raina, mai hankalin manya. Ta ce kin yi kyau fa, an jima za a yi buɗan kai. Na ce ya ake yi? Ta ce ku ba kwa yi ne? Na ce a'a. Ta ce yana da kyau, za ku zauna ne sai a buɗe fuskarki in kin rufe ana yi ana gaɗa. Daga nan sai dangi su yi fansa. Na ce me kenan? Ta ce kuɗi ne za a yi ta zuba muku, sai kuma a kawo faute daga gidan amare. Na ce shi kuma mene faute? Ta ce ba an kai muku siddaje ba? Na tsira mata ido, mene siddaje? Ta ce kayan dangi mana ba an kai muku ba? Na ce i. Ta ce to shi ne siddaje ɗin ai. Na ce to mene ne faute? Ina nufin me ake yi da shi? Ta ce kaya ne su kuloli da su kayan dangin amarya suke badawa, wasu ma har da gado suke yi. Na ce to. Rahama ta ce in kuma mutum bai sani ba fa? Ta ce ai duk zuri'armu sun sani. Rahama na ce abin da muke yi a can za mu yi sai mu ba su haƙuri mu ce ba mu san suna yin haka ba. Ta ce ai ba za a damu ba, tunda an sani cewa ba ku sani ba. Ƙarfe 4 daidai lokaci gidan ya cika dam, kiɗan sarauta ke tashi. Kai zuri'ar Abubakar akwai kyau. Suna ta shigowa kallo na. Ummi ta je kiran da Abubakar ya mata don tuni sun yi waya ya san cewa tana gidan. Ta shigo ɗauke da ƙatuwar leda ta ce anty canza kaya, don ga Adda Fadi nan sun iso, kuma na san Hamma da abokan shi ma suna ta shiri. Shi ne ya ce in ba ki kayan nan. Muka buɗe ni da Rahama na ce ƙila dai a ɗinken ya siyo. Rahama ta ce daga gani don ga su nan a ledarsu. Na ce Allah ya sa ma to su min daidai. Ɗaya leshi ne da aka haɗa da Swiss, ɗayan kuma leshi ne zalla sai shadda doguwar riga ta ji aiki sai atamfa. Na ce to ni wanne zan saka? Rahama ta ce ki sa leshin nan. Ummi ta ce anty ki sa shaddar nan. Ga ta ja tunda ke ba fara ba ce za ki yi kyau. Na ce Rahama duba akwati akwai takalmi ja cikin kayan can. Sai ga ja takalmi gami da mayafi. Ummi ta ce ki yi amfani da baƙaƙe. Kuma Hamma yana son jan abu ga mata, don in zai saya mana zani dole sai ka ga ja a ciki. Na sake yi wanka na zauna gaban madubi, na ɗauki kwalliya, har su Ummi suna cewa gaskiya na yi kyau. Na saka sarƙa da sauran tarkacen ƙarau. Duk su Rahama da Sakina kowa ya yi kwalliya. Zuwa can abokan wasansa suka shigo suna min tsiya wai in fito. 'Yan uwana suka taka min baya muka nufi gurin. Ƙatuwar darduma ce shimfiɗe tun kafin mu ƙaraso na hangi Hamma sanye da shadda bulu mai kyau da tsada sai sheƙi take. Gefen shi Faɗima ce wato kishiyata.
Tana sanye cikin wani yadi. Tsananin kyan yadin ne yake bayyana tsadarsa. Ta ci gwaggwaro ga gwalagwalai. Gabana ya faɗi don kyawunta ya wuce misali. Ina isowa ƙanshinsu ya daki hancina. Duk sai na ji ni na zama wata, ga dai ni nan. Don ko na san ko a kyau ba zan kama ƙafa da ita ba. Muka kalli juna ni da ita cikin ido sannan na ɗauke kaina na zauna. Guɗa ta soma tashi. Sai aka umarce mu da mu rufe fuskokinmu da kyau. Duk muka rufe. Sai aka kira ƙannen shi wai su fara buɗe uwar gida. Ruƙayya ta buɗe Fadi, mai guɗa ta fara yi sannan danginta suka shiga zuba kuɗi. Daga nan sai ni Ummi ce ta buɗe fuskata ni ma. Ni ma dai dangina suka ɗan watsa min abin da ke gare su, ban damu da kuɗin da ake ta zuba musu ba, musamman Abubakar don al'ada ce da addini ba. Ina ma ni suka ba wa kuɗin nan. Can kuma sai ga iyayen Fadi sun kawo fote wajen dangin Abubakar. Kayan gado, ɗan itali na kwali da kuloli da sauransu. Aka shiga sanarwa. Rahama ta duƙo kusa da ni ta ce ya za a yi? Na fito musu da garar na ce su ma a ba su. Buhunan shinkafa, taliya da su dubulan da alkaki da 'yan samiran da muka zo da su. Haka kuwa suka yi, ba su ce komai ba da aka ba su. Rahama ta ce su yi haƙuri ba mu san yadda suke abubuwansu ba shi ya sa. Nan na ga ana ta raba kalandu zuwa jakunkuna da memo da jota da dai sauransu. Hotuna nake mamaki inda aka samu nawa, kamar tare muka ɗauka. To suna nufin tare muka ɗauka? Yana tsakiyarmu ya kwanta bayan Faɗima ni kuma na kwanta a bayan shi. Dukkanmu muna dariya. Ina sanye da jallabiya al'ajabi ya cika ni. Sai dab da magariba aka tashi. Muka koma ɗakina. Dama na ƙosa mu koma na janyo ɗaya daga cikin jakunkunan da aka ba dangina na ce, yaushe ne har muka yi wannan hoton ni Hafsa? Rahama ta yi dariya ta ce lokacin da za mu je gidan kwamishina. Idan na ce ki zo mu je ba zuwa za ki yi ba. Shi ya sa na haɗa baki da mai hoton ya miki ba ki sani ba. Kwamfuta kuma ta tsara abubuwa. Daman fuskarki kawai muke buƙata kuma ga shi mun samu. Rahama ta buɗe jakarta ta ce ga hotunan yanzu ki gani. Ta bani na kalla. Amma na ce Allah ya isa na amma. Na ce dubi yadda na yi a cikinsu kamar wata 'yar aikinsu. Ba dai shi ne ya ji kuma ya gani ba, in ji Rahama. Na ce ga 'yan mata nan ƙannen shi za su yi rainin wayo. Rahama ta ce ke dai tsakaninki da kowa mutunci. Na ce shi ma sai wani share ni yake, shi ya sa ma da ana hotunan nan da danginsu ban cusa kaina ciki ba. Na yi zugum ina kallon Fadima, kishin tana cin raina. Na ce Rahama Fadima tana da kyau, ina zaton Abubakar ya fi son ta. Mai kamar wannan me zai damu kansa da ni? Ƙila ya aure ni ne don wata manufa. Rahama ta miƙe cewa, sai ki yi kuma, ni kin ga tafiyata zan yi sallah. Gara ke hutu kike, sai ki zauna ki yi ta yi ke kaɗai. Bayan sallar isha'i ne aka kawo mana abinci cikin kuloli. Nan aka shiga ci tare da labarin karamcin mutanen Yola. Don bikin nasu ya burge dangina. Tabbas Yola ni ma zan ce suna da karamci. Ina kwance tunanin yanzu Abubakar yana can tare da matarsa, sai muka ji sallama. Rahama ta amsa ta ce rufe fuskarki ga angonki nan. Na ce me zai zo ya yi min? Rahama ta ce in ya shigo sai ki tambaye shi magulmaciya. Ko da ba ki faɗa ba na san tunanin shi kike yi. Na ce kada ki man sharri, tunanin me zan tsaya yi? Kafin ta ce wani abin sun shigo. Hashim ya ce sai mun sayi baki kenan. Na ga amaryar ta sha lulluɓi. Rahama ta ce da me kake zato? Nan dai suka yi addu'o'i tare da yi mana nasiha sannan suka miƙa wa Rahama kuɗi da ledar kaza. Ɗaya daga cikin waɗanda ban sani ba ya ce to tunda an biya sai ki buɗe mana fuskar ki mu gani. Na yi musu shiru. Haka nan na ƙi buɗe fuskar su gani. Na yi shiru sannan suka miƙe dukkansu. Abubakar ya dubi Rahama sai ku zama cikin shiri. Kuna yin sallar asubahi in Allah ya tashe mu za ku ɗauki hanya. Ta ce to. Abokan suka fita. Rahama ma ta fice sai ni sai shi. Duk muka yi shiru yana dai tsaye ya ce in ba ki da magana ni zan tafi gurin amaryata. Uwar gidanki kenan sai da safe. Da sauri na dube shi bayan na janye mayafin kaina. Shi ma ni yake duba, ban san me yake zuciyar shi ba. Ni dai tawa zuciyar kishi ne fal. Na kau da kai cikin takaici na ce to dama akwai wanda ya ce ba amaryarka ba ce? Allah ya ba mu alkhairi. Na miƙe tare da tura ƙofar toilet na shige. Ban jin fitsari amma dole na yi shi, don ba na son tsayawa kusa da shi. Da na fito ya tafi. Ina jiyo su suna yi wa sauran 'yan uwana sallama a falo. Rahama ta shigo har kun yi sallamar? Na ce na lura ba za ki riƙe mijinki da kyau ba. Kada dai ki manta cewa ku biyu ne. Na ce ni ba shi ne a gabana ba. Kuma ba zan wulaƙanta kaina ba don na lura ba na cikin 'yan kayan shi. Abin da na sani shi ne duk zaman da ya zaɓa shi za mu yi. Rahama ta ce shi kenan, in kin yi tunanin yadda za ki kama mijinki a hannu kya kira ni a wayata.
Ta jawo ledar gabanta, bari mu taya ki cin kajin tunda ba ango. Na ce ke ango ya dama, ni ko a jikina. Ta ce a baki fa. Nan ta fito da kaza ɗaya, na ce su ɗauka duka, ta ce a'a, ban san me ya hana ni bacci ba wannan dare. Alwala na ɗauro na zo na duƙa ina ta nafila. Sai na ji raina ya yi sanyi har ma bacci yana ɗiba na. Kacaniyar su Rahama ce ta farkar da ni suna ta shirin tafiya. Ni ma na tashi na hau shiri. Rahama ta ce wai ke ina za ki na ga kina ɗibar kaya cikin ƙaramin akwati? Na ce Kano mana, karatuna zan yi wasa da shi ne? Ta ce kun shirya hakan ke da mijinki? Na ce um zancen kike so. Sai ga su sun shigo, wai su fito 'yan KD. Na ce ni 'yan Kano zan bi. Dama su Mama sun tafi da Shaddad saboda makarantar shi. Na zura hijabi na 'yan gidan sun shigo suna ta godiya ga 'yan KD, tare da yi musu alkhairi wai in ji Lamiɗo. Turamin zannuwa ne da kuɗi na shan ruwa a hanya. Har sun shiga motoci sai ga Abubakar a kan mashin ya tuƙo. Yana sanye da farar jallabiya mai gajeren hannu. Dama ina cikin tunanin waton ba za ya zo ya yi sallama da 'yan uwana ba. Kallo ɗaya na yi mishi na kau da kai, duk sai na ji haushi yake ba ni. Musamman da zuciyata take raya min cewa daga ganin shi ya sha amarci. Ina kallo shi ma ya ciro kuɗi ya miƙa musu. Motar su ta tashi ta nufi gate. Na juya na bar su nan tsaye da su Rahama. Ko karyawa na kasa duk tsananin son masa da nake yi. Sagir yana kiran Rahama wai ta shirya, ni ma na hau kintsi. Rahama sai dariya take min. Can suka shigo da su Abubakar sai ƙamshi tare da ƙyallin goshi yake. Daga ka gan shi ango dai sosai ya sha boyel mai ruwan ƙasa. Hula minista baƙa, takalmi ma haka. Suna gaisawa Rahama ta ce wai da Hafsa za mu wuce Kano? Na zabga mata harara, wai ne ma? Ya dube ni da mamaki, me za ki je yi Kano? Na yi farar rashin kunya tare da murguɗa baki. Me nake yi da jarabawa na taho zaman me zan yi a nan? Rahama ta ce zaman aure. Na ce hmm. Sai na ga ya yi murmushi. Sagir ya ce ki bari ai angon zai kawo ki idan lokacin zana jarabawar ya yi. Na ce ni dai gaskiya tafiya zan yi. Idanuwana suka kawo ƙwalla. Sagir ya ce to Abubakar amaryar nan shagwaɓa take ji. Abubakar ya ce ta yi son ranta amma tafiya sai na yi niyya. Rahama ta ce ni tunanina ma Allah ya sa miyar nan ba ta lalace ba. Sannan walimar mu ta sha ruwa. Na ce in kin je ki raba wa maƙota. Rahama ta ce to. Na riga su isa wajen motar, na kama murfin zan buɗe Abubakar ya dalla min harara. Na matsa ya buɗe musu suka shiga. Bayan tafiyar su Rahama ina tsaye na cije leɓe ina kallon su. Zuciyata tana tuƙuƙi. Da sauri na juya ɗaki na faɗa gado ina kuka tamkar yarinya. Tausayin kaina nake yi. Ban san irin rayuwar da zan yi ba. Ƙamshin turarensa ne ya cika min hanci. Don haka sai na zaci yana tsaye. Da sauri na ɗago kaina tare da waiwayowa. Shi ne kuwa, ya ce saboda kina zaton za a cinye ki shi ya sa kike son tafiya ko? Na zuba mashi ido ban tanka shi ba. Ya miƙe yana kallo. Ya ɗauke kanshi daga kallona. Ko da yake dama ba ni kike so ba. Na sunkuyar da kai. Ya ce gaba, an ce so ɗaya ne tak kuma tuni kin ɗora shi kan wani. Na ɗago da sauri muka haɗa ido, na juya mishi baya cike da suyar rai. Kana nufin ba na son ka? Ya ce ba sai na maimaita ba. In kuma ba haka ba mene ne dalilin kukanki? Na dube shi, duk wata amarya tana yin irin wannan kukan a wannan ranar. Dole na yi kewar 'yan uwa. Ya ce ko, amma da na zaci ba yau ce rana ta farko da kika soma rabuwa da su ba. Gabana ya faɗi don na fahimci magana ya jefa min. Ka iya faɗin duk abin da ranka ya so game da ni, don na ga kamar don hakan ka aure ni. Na zauna bakin gado cikin baƙin ciki tare da tausaya ma kaina. Ya tako ya matso kusa da ni, don haka na aure ki kuma zan ci gaba da faɗa miki duk maganar da ta zo bakina. Saboda baki iya tauna magana ba kafin ta fito daga bakinki. Duk sanda na kalle ki sai na tuna cewa ke karuwa ce a da. Na miƙe a fusace, zamanmu ba zai yiwu ba, matsawar za ka dinga kallo na da wannan fentin. Ya zauna kan madubi ya ce, wa ya shafa miki fentin? Ina ce ke ce da bakinki kika shafa ma kanki. So ya ja ki kika zubar da kimarki. Kuka ya kubce min, cikin kukan nake cewa, ni kam tafiya zan yi ka sake ni. Ya yi 'yar dariya, ina son ki tsakanina da ke babu batun saki. Tafiya dai ce in kin ce za ki yi ta ba zan sha mamaki ba. Tunda mahaifanki ma kin tafi kin bar su bare ni. Yanzu ma kya iya tafiya in kin so, ya juya ya fita. Na ce subhanallahi wannan wace irin rayuwa ce? Na yi kukana na ƙoshi sannan na share hawaye. Babu mai bani haƙuri na kira Rahama. Suna hanya. Cikin dasasshiyar murya na ce Rahama Abubakar ya zo ya ci min mutunci. Ni gaskiya ba zan iya zama da shi ba. Rahama ta ce me ya faɗa miki? Na sanar da ita komai ta yi shiru na ɗan lokaci. Can ta ce ki yi haƙuri, duk laifinki ne da kika sanar da shi.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.